Wannan wanda ya ce siyasa ta fi sallah, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan kun taɓa jin Allah ya ce siyasa ta fi sallah ko annabi? Wannan wanda ya ce mata su fito su yi zina su yi karatu, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce jefa ƙuri'a ya fi khamsu salawati, kun ji Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce tsayuwar jefa ƙuri'a ya fi tsayuwar Arfa, kun taɓa jin Allah ya faɗi haka ko annabi? Wannan wanda ya ce Kadiriya kafirci ne, Tijjaniya kafirci ne, Salatul Fati kafirci ne, Jawara, kun taɓa jin Allah ya faɗi wannan fatawa ko annabi? Mun yadda ya zo muftin Izala, amma ba muftin musulunci Najeriya ba. Sai aka yi ta magana, aka yi ta magana. Wazirin Katsina sai ya ce, ma Dahiru, da Allah a wuce, zaɓe ya zauna, in mun biya ma Dahiru zama zaɓe ta yi nan har rana ta faɗi. A wuce kawai, zaɓe ya zauna. Ce wallahi zaɓe bai zauna ba. Allah. Kuma ina faɗin wannan magana a matsayina na memba cikin wannan majalisa ta koli ta musulunci, kuma ina wakiltar dukkan memban da bai zo ba, kuma ina wakiltar ma dukkan musulmin Najeriya da ba ɗan Izala ba. Ba mu yadda ya zama muftin musulunci ba sai da muftin Izala. Ce da Allah, abin da ya sa ba a shiya da kai, ba ka jin turanci. Na ce gaskiya ne, ba na jin turanci. Chairman turanci ne, secretary turanci ne, treasurer turanci ne, muftin ma turanci ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum ya 'yan uwana musulmi wanda muka taru a nan don buɗe tafsiri na wannan shekara, wanda Allah ya kawo mu da muke sauraron kama watan Ramadana ranar 29. Dole ne a dubi wata. Idan adilai guda biyu sun gan shi, azumi ya tabbata. Idan aka samu musulmi guda biyar sun gan shi, jama'a kenan, azumi ya tabbata. In ba samu wannan ba, to sai a cika Sha'abana ya kai 30, wata ya tabbata. To mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan lokaci da za mu shiga tafsirin wannan shekara. Allah ya sa mu shiga azumi lafiya, Allah ya sa mu yi shi lafiya, Allah ya sa karɓaɓɓe ne, Allah ya sa sallolin da za mu yi da addu'o'in da za mu yi duka karɓaɓɓu ne, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu soma tafsiri, za mu faɗakar don Allah abin kunya wanda aka saba yi, muna roƙo don Allah a janye. Abin kunya wajen mu masu koyon tafsiri, ku janye irin wannan abin kunya. Dukkan mu musulmi gaba ɗaya, Allah mu ɗaya ne, kowa ya san haka. Annabi mu ɗaya ne, kowa ya san haka. Littafin mu ɗaya ne, shine Qur'ani, kowa ya san haka. Ƙiblan mu ɗaya ce, ita ce Ka'aba. Watan da muke azumi wata ɗaya ne, Ramadana.
Inda muke zuwa mu yi haji Arfa ne a Makka, duk duniya gaba ɗaya. To tun da waɗannan sun haɗa mu, me zai hana mu haɗa kanmu? Ya zo abubuwan da suka saura mu yafe wa juna a kansu, a bar wa Allah ilimin abin da yake cikin zuciyoyin mutane. Hakika abin kunya ne abin da yake faruwa. Akwai makwabtanmu wanda muke tare da su masu addini ba irin namu ba. Ba mu taɓa ganin sun je cocin sun ɗaura lasfika suna zagin fastocin da suka mutu da fastoci wanda suke da rai ba. Ba mu taɓa ganin sun ɗaura lasfika a mota suna yawo suna zagin fastoci wanda suka mutu ko wanda suke da rai ba. Me ya samu waɗansu musulmi sun gina gini sun ce masallaci ne, amma abin da ake yi a cikin zagin manyan waliyai bayin Allah, ana kama sunansu ana zagin su, da kafirta musulmi, a rage jama'an annabi a ƙara jama'an shaiɗan, da kuma zagin zikirin Allah da sunan ɗariƙa. Don Allah wannan abu an sha yinsa, an sha yinsa, an sha yin gargaɗi a bari, amma ba a bari ba. Don Allah har yanzu dai muna roƙo a bari don mu samu dama haɗa kanmu, mu samu Alƙur'ani nan da aka saukar da shi wanda ya zama rahama gare mu, kar ya zama kuma abun tada hankali. Kuma wannan kenan a junanmu mu musulmi. Abokan zamanmu wanda ba musulmi ba sun ce suna son Annabi Isa, har sun ce ma ya fi ƙarfi a ce masa bawan Allah don sonsa da suke yi. Mu ko mun yi imani da Annabi Isa yadda muka yi imani da sauran annabawa. Da wani musulmi zai zagi Annabi Isa, sai mu kashe shi ba don tsoron gwamnati ba. In ko mu samu daman kashe shi ba, za mu ce musulunci ya kore ka, kai ba musulmi ba ne tun da ka zagi Annabi Isa. To tun da yake haka ne, ku kuna son Annabi Isa, mu muna son Annabi Isa, mu haɗu kan wannan mana, me ya kawo faɗa tsakaninmu? Kuma addinin mu na Islam addinin zaman lafiya ne, addinin waɗannan kuma addinin tausayi ne. Me ya kawo faɗa tsakanin mai addinin zaman lafiya da mai addinin tausayi? Don Allah, don Annabi, mu a junan mu haɗa kanmu akan abin da ya haɗa mu, mu kau da kai kan abin da bai haɗa mu ba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allah faliqul habbi wan nawi, yukhrijul hayya minal mayyiti wa mukhrijul mayyiti minal hayy. Zalikum Allahu fa anna tufakun. Wannan sura ta An'ami a Makka ta sauka. Manzo Allah yana Makka aka saukar da ita tare da mala'iku 70,000 suka rako ta. Dare ɗaya ta sauka. Karatun ya iso har inda muke a yanzu. Ana gaya wa mutane ne sanin Allah da sanin ikon Allah da duba ayoyin Allah da duba ikon Allah. A nan aka ce, "Inna Allah faliqul habbi wan nawi." Allah Ubangijin kowa da kowa, komi da komai ɗin nan, shine faliqul habbi wan nawi, shine mai keta ƙwaya, ya keta ƙwallo, wato abin da yake da ƙwaya kaman gero, kaman dawa, kaman masara, kaman shinkafa, kaman da sauransu. Masu ƙwallo kuma kaman dabino, kaman mangoro da sauransu. To Allah mai ikon nan a cikin busasshen ƙwaya na masara ko busasshen ƙwaya na shinkafa ko busasshen ƙwaya na gero, in ka shuka, Allah ne zai keta wannan ƙwaya ya fidda kibiyoyi guda biyu, kibiya ɗaya ta yi ƙasa ta zama saiwa, kibiya ɗaya ta yi sama ta zama karan da zai kawo maka abin da ka shuka ka nema wajen Allah ne. Domin shuka application ne, in kana neman dawa, application ɗin dawa ka yi, dawa za a baka. To wannan ya yi sama har ya zama kara, har ya zama, ya fidda, ya zama dawa kamar na bara, ko gero kamar na bara, ko shinkafa kamar ta bara. Wannan wani wuri Allah yana ce, "Wa ayatul lahum lardul maitatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban fa minhu yakulun." Nan an yi raddi akan masu musun tashin kiyama. Kai mai musun tashin kiyama, ai kullum sai Allah ya tada matattu kake samun loma ka ci. In ka ci shinkafa, to shinkafar bara ne wanda ta mutu aka binne ta, Allah ya raya ta a bana ta zama abincinka. Haka gero, haka dawa, haka komai. Kullum in mutum ya sa loma a bakinsa, to waɗansu bayi ne wanda suka mutu a bara aka tashe su bana suka zama abincinka. Shinkafa ce da aka shuka a kabari bara, dawa da aka shuka a kabari bara, gero da aka shuka a kabari bara, Shine ya zama abincinka. Bai kamata kai musun Allah yana tada matattu, kai da kanka ya gani da idonka. Kai ka bunne dawa matacciya, gero matacce, ka taka a kabari, Allah ya mai da su sabon gero, sabuwar dawa, sabon wake, sabon shinkafa. Wannan ya ishe ka aya. Wannan wa ha kuma ƙwaya, ita ma ƙwayar in an shuka ta sai ta fidda kibiyoyi guda biyu ɗin, ɗaya ya yi sama, ɗaya ya yi ƙasa, ɗaya kuma ya yi sama. Wanda ya saman nan shi zai kawo ƙwayoyin da ake nema ɗin, wanda ya ƙasa kuma shi ne zai zama saiwa mai shan taki, mai shan ruwa, wanda zai ba da ƙarfin wannan itace ya tashi shi ma ya ‘ya'ya irin waɗanda aka nema wajen Allah. Wannan Allah mai iko ya keta ƙwaya ya mai da ita sabuwar dawa ko sabon gero, mai keta ƙwallon dabino ko ƙwallon mangoro ko ƙwallon duk abin da yake da ƙwaya da ƙwallo a cikinsa, wato wanda sai an ci abincinsa ya ƙare ne a tadda ƙwayar a gaba, ita ne mai ƙwalluwa kamar dabino kenan. Yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah mai iko mai fitar da mai rai daga matacce. Kaga ya fidda dawa a jikin ƙwayar dawa matacciya, ya fidda shinkafa a jikin ƙwayar shinkafa matacciya, ya fidda dabino a cikin ƙwayar dabino matacce wanda aka shuka. To Allah mai yin wannan, mai fidda mai rai a cikin matacce, ko kuma ya fidda malami a jikin jahili, ko kuma ya fidda wanda ba musulmi ba, ya fidda musulmi a cikin wanda ba musulmi ba, ko kuma ya fidda kwai, ya fidda kaza a cikin kwai matacce, ya fidda kaza a cikin kwai matacce, ya fitar da kwai kuma a jikin kaza mai rai, kwai matacce, ya fidda mai maniyi matacce a jikin ɗan adam mai rai, ya mai da shi mutum mai rai. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa mukhrijul mayyit min al-hayy, shine kuma ya fidda matattu a jikin rayayyu kamar yadda ya gabata. Zalikum Allahu fa anna tufakun. Mai yin wannan abin mamaki, mai keta ƙwaya ya fitar da ita, mai da ita sabuwar halitta, ya keta ƙwalluwa ya fidda ita, ya mai da sabuwar halitta. To wannan fa shine Allah Ubangiji wanda ake bautawa, ba abun banza dodo ko aljani ko wani abun banza ba. Allah mai yin wannan iko, wanda dukkan abincin da muke cin nan ta wannan hanya ne. Allah ya sa mala'iku sun yi bauta, sun kore gizagizai. Allah ya ɗura ruwa cikin gizagizan, sun je sun zuba mana ruwa a gonakinmu matattu, an shuka abubuwa matattu, Allah ya raya su. In ka dubi abubuwan da ake, kamun ka samu loma da zaka ci, zaka ji bayin Allah da Allah ya hore su, mala'iku ne, mutane ne, wanda suka yi gatari, suka yi magirbi, suka yi fatanya, suka yi injuna na noma, suka yi injuna na ɗauko kaya, suka yi jirgin ruwa, suka yi jirgin sama, jirgin ƙasa, masu ɗaukan kwantena suna kaiwa suna kawowa. Sai bayin Allah sun sha wahala kamun ka samu lomar da za ka sa a bakinka. Zalikumullahu anna tufakun. Wannan fa shine Allah mai wannan iko, mai wannan abin mamaki. Ta yaya za a juyar da hankalinku ku daina bautan wannan Allah Ubangiji, ku bauta wani abin banza?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم.
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر، ذلك تقدير العزيز العليم. Yadda ya keta ƙwaya ya fitar da kara-kara ya zama abinci, ya keta ƙwalluwa ya fitar da bishiya, bishiya ta yi abinci, to haka yake keta asubahi ma a cikin duhun dare. In lokacin asuba ya yi, shine ke keta asubahi, haske ya fito cikin dare.
Kamar yadda ya fitar da mai rai cikin matacce, zai ga haske ya fito cikin dare. A falikul isbahi wa ja'ilul layli sakana. Allah nan shine yayi dare don hutawa, laila libasan nahara ma'ashan. Yayi mana dare don mu kwanta mu huta, yayi shi mai sanyi, yayi shi lokacin natsuwa, rana kuma ya buɗe ta don mu samu harkokinmu na neman abinci. Da rana ya ba mu awa 8 muna neman abinci, sauran awa 4 kuma mu yi sallah sau biyu a ciki. Dare kuma in mun yi sallar magariba, mun yi sallar isha'i, bayan nan sai mu yi awa 8 muna hutawa, bayan nan sai gari ya waye, wato laila libasan nahara ma'ashan. Har yana tambaya mace suratul qasasi, wai qul ra'aytum man ja'ala Allahu alaykum layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru la ya'tikum bi diya. Shin da Allah yayi dare ne gaba ɗaya ba wuni, ina za ku samu Allah da zai kawo muku wuni ya haska muku, ku ga inda za ku zauna, ku ga inda za ku yi noma, ku ga inda za ku yi aiki, ku ga inda za ku yi fatauci? In dare ya zauna gaba ɗaya ba rana, babu fa gini, domin sai rana ta busar da bulok ne ake yin gini, sai rana ta busar da itatuwa ne ake samun katako, sai rana ta busar da wani abu ne ake samun yin ƙarfi. To inda dare ne ya tafi zalla gaba ɗaya, ko ina ya zama taɓo kenan. In kuma da rana ce gaba ɗaya ta tafi, wani Allah ne zai kawo muku dare wanda za ku huta? Idan rana ta zo gaba ɗaya, ai mutuwa ma za a yi. Yanzu ana nan wani lokaci rana 12 ga awa 12, dare awa 12 ma ana jin zafin rana, sai da air condition, sai da firfita, sai da fanka. To da rana ce gaba ɗaya babu dare da zai karɓe shi, ina za ku rayu? Wa min rahmatihi ja'ala lakum layla wan nahara. Saboda rahama Allah ne ya sanya mana dare da rana suna gadon juna. Wa shamsa wal qamara husbana. Allah nan shine yayi mana rana, yayi mana wata, husbanan, suna tafiya cikin lissafi don a samu daman a san lissafi. Lita'lamu adada sinina wal hisaba. Mu san shekaru don a san balagar mutum, a san lissafi don a san alkawura. Lokacin alkawura, mun yi alkawari da shi a rubuce, wata kaza, ranan kaza ga watan kaza, shekara ta kaza. Sannan kuma a san lokacin da za a yi azumin farilla, a san lokacin da za a je haji, a san lokacin da za a yi komai da komai, komai a cikin lissafinsa, duk suna gudana cikin lissafi. Wa shamsu wal qamara husbana. Zalika, wannan takdiru, tsare-tsare ne, shirye-shirye ne. Daga ina? Takdirul azizil alim, na Allah Ubangiji mabuwayi, al'alimi, masani, mai yin komai cikin ilimi, cikin hikima, cikin ikonsa, don a kaɗaita shi, a san shi ɗaya ne, shi ne mai komai mai kowa, shi ne mai yin komai da komai.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
هو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. Allah ɗin nan wanda muka faɗi sifofinsa da ikonsa da iliminsa da hikimarsa, wanda ya waɗannan abubuwa, keta ƙwaya, keta ƙwalluwa, keta asubahi, raya matattu, shigar da mai rai cikin matacce, matacce cikin mai rai. Allah ɗin nan huwa ja'ala lakum nujuma, yadda ya yi rana da wata suna tafiya cikin lissafi, haka kuma ya yi muku taurari litatadu biha, don ku shirya da taurarin, taurarin su nuna muku hanya. Domin akwai wani wuri sahara ne, ba a iya yin tafiya da rana sai da daddare. Da rana babu hanya, domin duk inda aka taka iska ta zo ta mai da rere ya bunne, ba hanya, ba wata bishiya, ba wani dutsen da za a yi alama da shi. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wato da daddare ne ake samun khararit, wato mai nuna hanya, ana kiransa khirrit, mai nuna hanya sosai.
Yana bin taurari, tauraro yake dubawa har ya kai ga garin da kake so a kai ka. Ita da duba fi zulumatil barri wal bahri, don ku shirya a nuna muku a cikin duhun dare, haka kuma na fili da duhun dare na cikin kogi. Idan mutane sun hau jirgin sama a cikin duhu, to Allah ne yake nuna musu wata alamar da za su bi su gane garin da za su tafi. Idan mutane sun shiga cikin jirgin ruwa, kudu da arewa, gabar da yamma, sama da ƙasa, duk ba komai, ƙasa ruwa, sama kuma sama, ba wata alama. To Allah ne yake sa musu alama wadda za su gane ta hanyar sanin taurari. Ana duban tauraron, ana binsa har zuwa inda ake so a je. Fi zulumatil barri wal bahr. Wannan kuma yana nuna wa mutane a rana Allah ya yi ta ne ba don mu bauta mata ba mu ‘yan adam, sai dai don ta bauta mana. Ya yi wata ba don mu bauta masa ba, la tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ba don mu bauta musu ba, don dai su bauta mana. Haka kuma taurari ba a yi su ba don mu bauta musu, kamar yadda ya wuce can baya mutanen Annabi Ibrahim yadda suke ce suke bauta taurari. Ra'e kawkaban qala hadha rabbi, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Duk babu wannan, Allah shi kadai ya yi su, shi kadai za a bautawa. Su taurari Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi su ne don su zama kawa ta sama, warqad zayyana sama dunya bi masabiha, kuma don su kori shaidanu, wajalnaha rujuman lishayadini, kuma don mu mu gane hanya ko da daddare ko da rana, a tudu ko a ruwa, ba don a koyi wani ilimi na tanjim na taurari wanda zai tsaya mutum har ya zama boka ba. Amfanin taurari kenan. Ita da dubiya fi zulmatil barri wal bahr qad fassalna al ayati. Allah ya ce mun gaya muku dai ayoyi daki daki, mun gaya muku ayoyi iri iri, daki daki, mu nuna muku ikonmu. Kaga ƙasa mai tsiron wannan. Bahar fassalna ya ta giga mun faɗa muku, mun bayyana muku ayoyi dalla dalla, liqaumin, ga mutane, ya'lamuna, wanda za su san ilimi su gane, domin na yakhsha Allah min ibadil ulama. Mafiya tsoron Allah su da sanin Allah su ne malamai masana ikon Allah.
وهو الذي أنشأكم فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
To ku wanda kuka ce a baku ɗariƙar Tijjaniya, za a baku ɗariƙar Tijjaniya. Da ku da kuka yi magana da wanda ma ba su yi magana ba amma suna so za su shiga, zan faɗi sharaɗi su karɓa. Sharaɗi na farko, Allah da ya kawo sallah ce dole, kitabun mawquta. Ya kawo azumi ya ce dole, kutiba alaikum siyamu. Da ya kawo ɗariƙa ba haka ya ce ba, ya ce dai wa Allah yastaqamu ɗariƙati la asqainahum ma'an gadagan, kuma ya ce inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, faman sha'a, inna Allaha yuhibbut tawwabin wazkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. Amma sai ya ce inna hadhihi tazkira faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila. Wanda ya ga dama bayan wannan wa'azi da kwadaitarwa ya riki wannan hanya zuwa ga Allah ubangijinsa. Saboda haka idan ka shiga kuma ta zama dole a kanka saboda cika alkawari, wal yufu nuzurahum wa afu bi ahdi la ahadtum. In an shiga ba a fita har zuwa ƙarshen rayuwa. Ka karɓa saboda Allah, za ka riƙe saboda Allah har zuwa ƙarshen rayuwa. Na biyu, ba haɗa ta da wata ɗariƙa. Ɗariƙun waliyai sun kai 313 magada shari'un annabawa kamar yadda zo cikin hadisin Tabarani, amma ba za a haɗa Tijjaniya da watansu ba. Sannan kuma dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba in ba Tijjaniya suke ba, ba.
Za mu ziyarce su ba don ziyara bara ce. Bai kamata mutum yana gidan babban mutum ya ɗauki koko ya fita gari yana bara a wurin mabiyansa ba. Saboda haka ne ba za mu yi a ziyaran wasu waliyai ba sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Kuma kulawa da sallah, yi ta cikin jama'a, girmama iyaye da ya musu biyayya, jam'in sallah, a jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in ka samu yan uwa, ko ba a shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa wannan sharaɗi na shan taba, an masa maganganu. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani a ƙarshen zamani. Yanzu kowane gidan mai kaje za a ga rubuta "No smoking, no smoking". Ba za a ce no kisan kai, no ƙarya, no neman mata ba, no smoking, no smoking. Haka in za ka shiga jirgin sama za ga an rubuta haka. To duk wanda ya karɓi wannan sharadi, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya tambayi malamai wanda suka iya su koya masa yadda ake lazimi, da yadda ake wazifa, da yadda ake zikirin juma'a, kuma da sharaɗin jauhara. Abubuwan dukkan su a cikin Alkur'ani suke. Wazifa dai, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asilan. Lazimi kuma wazkuru rabbika bukratan wa asilan din an nuna ma yadda ake yin sa a Qur'ani. Ubangiji yana cewa wazkur rabbaka fi nafsika, kai kadai zaka yi zikirin wal lazimi, kai kadai, ba jam'in lazimi. Tadarruan wa khifatan, ka sa tsoron Allah, ka sa ladabi, kana fadan Allah, ana jalisu man zakarani. Kuma dole sai da alwala, kuma ba a yin magana a cikin lazimi, kuma ba a cin abinci cikin lazimi ko shan ruwa ko wani abu, saboda tadarruan wa khifatan. Wa dunal jahri min alqawli, ko ba za ka bayyana lazimi ba. Bil ghuduwwi wal asali, kuma za ka riƙe lazimi safe da yamma. Wala takun min al-ghafilin, kar ka mai da kanka cikin rafkanannu, nasullahu fa nasiyahu, wanda suka mance da ambaton Allah, Allah ya zubar da su. Allah wanda Allah ya hana annabi kar ya hada kai da rafkanannu. Allah yana gaya wa annabi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa. Wannan shine lazimi, wancan shine wazifa, wannan zikirin juma'a kuma in ka karanta suratul jumu'ati wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. A wannan shine duk wanda ya yarda da wannan na bashi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya tambayi wanda suka iya su gaya masa yadda ake yi.
هو الذي أنشأكم من نفس واحدة.
Huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin mustaqarrun wa mustawda qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun. Shi Allah nan dai bayan ya gaya muku ni'matul imdadi, wato ni'imomi na rayuwa, na gatantarwa, yanzu kuma zai gaya mana ni'imatul ijadi. Shin da farko ma, kamun ku nemi ƙwayar da za ku ci, da dabinon da za ku ci, da abubuwan jin daɗin, wane ne ya yi ku ne tukuna? Kamun a cewa ya yi muku kaza, ya yi muku kaza, wane ne ya yi ku da farko? Shi ne ya faɗa, huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin. Shi Allah nan wanda ya mana waɗannan abubuwan mamaki na ni'imomi, shi ne ya fare ku min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya, Adam kenan. Wa mustaqarrun mustawda. To tun daga lokacin aka ci gaba da yin ku, wa mustaqarrun wa mustawda. Wato ayyo ku ne daga babu a cikin alamun amri, aka kawo ku cikin akwai, wato alamun arwahi. To daga alamun arwahi sai aka zuba ku, ko aka zuba mu, mu ‘yan adam a cikin sito, wato uba kenan, sito. ‘Ya'yansa ko nawa ne suna cikin tsatsonsa, shi kuma yana cikin tsatson wani, shi kuma yana cikin tsatson wani, kowa sai lokacin haihuwarsa ya yi tukuna a haife shi. Wa mustaqarrun, to sai a zo duniya a zauna, don Allah ce wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Daga nan kuma sai a mutu, sai Allah mai da mu cikin wani sito, sunansa kabari na barzahu. Wa mustaqarrun mustawda, a mai da mu cikin sito na barzahu. Sannan lokacin tashin kiyama a buɗe mu, mu taso tashin kiyama. Allah nan shine yayi wannan, shi kuma shi yake yin wannan. Fa mustaqarrun mustawda qad fassalna al-ayati. Hakika mun gaya muku ayoyi filla filla, daki daki, bayanai iri iri, liqaumin yafqahuna, ga mutane masu fahimta. Ilimi daban, fiqihu daban. Wato ilimi shine ami, fiqihu kuma khasi, ilimi ne cikin ilimi. Wato mai fahimtan abubuwa masu zurfi to shine faqihi, mai fahimtan abubuwa shine malami mai ilimi. Qad fassalna al-ayati liqaumin yafqahun.
وهو الذي أنزل من
Minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in wa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habban mutarakiba wa min an-nakhli min tal'iha qinwanun daniya wa jannatun min a'nabin والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Shi Allah nan dai wanda ya waɗannan abubuwan mamaki da aka gaya maka filla-filla, wanda aka yi bayani, shine anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwansa daga samansa. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, da ruwan nan ya sauko ya zuba kan ƙasa. Allah ya ce da ana yin magana ne akan gaiba huwa, yanzu an komo khidaba, takallumi, takallumi yana cewa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna, muka fitar da bihi nabata kulli shay'in. In ruwa ya sauka, to duk wata ƙwaya da take bayan ƙasa sai ta kumbura ta fashe. Allah ya fasa ta, ya miƙo ganye ta waje, ya miƙa saiwa ta ciki. Nabata kulli shay, duk abin da yake tsira, wanda aka shuka da wanda aka watsa da wanda ma ya tsira da kansa. Fa akhrajna minhu khadiran, abin mamaki, ƙwayan nan duk yadda take, ko fara ce ko ja ce ko wace iri ce, sai mu keta wani koren abu a jikin ƙwayar, koren abu, ko koren ganye mai fidda ƙwaya, ko koren ganye mai fidda abun da yake da ƙwalluwa. Duk dai Allah ne yake yin wannan bayan ya saukar da ruwa a ƙasa sun kumbure, Allah ke keta su ya fito da su. Fa akhrajna minhu khadiran nukhriju minhu habban mutarakiba. Ya fito ya yi kore, da dai ƙwaya ka shuka, ƙwayar nan da ka shuka Allah ya fasa ta, ya yi mata kibiya guda biyu, ɗaya ta yi ƙasa ta zama saiwa, ɗaya ta yi sama, tana tafiya sai ta zama kore shar. Kana bin koren nan sai ya zama kara, kana bin karan nan sai ya zama zangarniya ko goyon masara, kana kallo. Daga baya sai ya fitar da wata ƙwaya busasshiya a jikin wannan koren itace ko koren ɗan ko koren kara ɗin nan. Shi Allah da yake yin wannan. Fa akhrajna minhu khadiran nukhrij minhu habban mutarakiba, sai mu fitar da ƙwaya masu hawa da juna. In ka dubi a kan dawa, za ga ƙwayoyin suna hawan junansu. In ka dubi masara, za ga suna jere da junansu. In ka dubi gero, za ga ƙwayoyin suna jere da abin mamaki. Ka dube su yadda suke, yadda aka jera su kyakkyawan jeri na abin mamaki. Da ƙwaya ɗaya ka shuka, idan ya zo mayar maka, mai yiwuwa ne ya mayar maka da 700. Misalin gero ƙwaya ɗaya, in karan ya fito sai ya haifi ‘ya'ya uku ta kudu, ya haifi ‘ya'ya uku ta arewa, sai su zama ƙwaya, kara guda bakwai. Duk kowane kara ya kawo zangarniya. Allah ce ko da zangarniya kowace ta kawo ƙwaya 100, kaga 700 kenan. Ƙasa ma da damana ka ba su ajiyar ƙwaya ɗaya suka mayar maka da 700, balle ni mai ninkawa, in ji Allah. Habban mutarakiba. Wa minan nakhli, wato an komo faligul habbi wan nawa kenan. Faligul habbi, an gaya mana yadda habbin yake zama, ya zama kore, ya zama kara, ya zama zangarniya ko goyon masara, ya yi burtuntuna, sannan kuma ya fitar da ƙwaya irin wanda ka nema a wajen Allah. Haka kuma an komo wajen nawa ɗin, wato ƙwalluwa ɗin, in ka shuka ƙwayar dabino busasshiya ta fito maka da wani koren abu kamar kaba, yana yin sama, ɗaya kuma ya yi ƙasa saboda shan taki da shan ruwa, sunansa saiwa. To wanda ya saman nan yana tafiya, yana tafiya, kamar yadda wancan yana tafiya, yana tafiya ya zama kara, wannan ko yana tafiya sai ya zama kaba, yana tafiya ya zama kaba sai ya zama wata irin bishiya. Kana bi, kana bi, sai ga bishiyar ta kawo ƴaƴa irin wanda ka nema wajen Allah, wanda ka yi application, ko dabino ko kowane iri. Wan nakhla wa zar'a, da kuma kowane abin shuka dai, ba dabinon kadai ba, saboda darajar dabinon ne, don abin annabi ya ci dabino da yawa, shi yasa ake ambaton Laraba shi ne yawancin abincin su tsakanin Makka da Madina, shi yasa ake yawan ambaton dabino mai yawa kamun a ambaci wata bishiya. Wan nakhla wa zar'a, da duk abin da ka sani na shukawa, duk Allah ne yake tafiyar da su. Wa minan nakhli min tal'iha qinwanun daniya. Ka dubi yadda Yadda abin mamaki na jikin, yadda nuna maka abin mamaki jikin kara ɗin nan, kana bin sa sai ya fitar da 'ya'ya suna hawan juna masu kyau. Haka kuma dabino, sai kaga dabino yana tafiya sai yayi wata kwasfa, yayi wata kwasfa, kwasfan in ta fashe sai nonon dabino sai ya fito, ya fito a lokacin yana nan kaman kilili, yana nan sai ya girma ya zama 'ya'ya kwarra. Suna tafiya, suna tafiya, sai su girma su zama 'ya'ya ba kwarra sosai ba, sannan sai su zama jajaye har su zama dabino isasshe. Ka dubi wannan irin iko na Allah. Min ɗaliha, daga hudan dabino, kinwanun daniya, sai ga nonon dabino yana kusa da kai, ko kai gajere in ka miƙa hannu za ka ci, za ka samu. Wani kuma mai wannan ba su kati, akwai kuma masu tsawo, akwai kuma gajejjeru, yadda duk da ikon Allah ne. Kamar yadda min ɗaliha kinwanun daniya wa jannatun min a'nabin, ha kuma gonaki iri-iri, kamar su inabi ne, wa zaituna wa rummana, ko zaitun ne ko rumman ne, ga sunan iri-iri, mushtabihan, suna kama musamman ganyayensu, wa ghaira mutashabih, amma ba sa kama wajen launi. Abun mamakin Allah, sai ga ruwa ɗaya ne yake tsirar da su, ƙasa ɗaya suke tsotso, wani ya fito ya baki ƙirin kamar ɗan ɗinya, wani ya zama jawur kamar ɗan tsada, wani kuma ya zama kore kamar ɗan kaɗanya, kuma wani ya zama waɗansu saiwoyi su zama abincin da za a ci a rayu, kamar saiwar rogo, kamar doya, kamar dankali, kamar gwaza. Wasu kuma saiwoyin su zama abin mutuwa, kamar saiwar lalle in an ci za a mutu, kamar saiwar kaɗanya in an ci za a mutu, kamar tinya in an taba za a mutu. Ga kuma itatuwan rayuwa, ga na jin daɗi, ga na magani, kuma duk ruwa ɗaya suke sha ta sama, iska ɗaya suke sha ta sama, taki ɗaya suke tsotso ta ƙasa, ruwa suke tsotso. Abun mamaki, sai Allah ya mai da su daban-daban, launi daban, daɗi daban, ɗaci daban, amfani daban, wani don ya yi magani, wani kuma ciyar da mutane, ya ciyar da dabbobi. Mata'an lakum wa li an'amikum. Abin mamaki ne, ya kamata mutum ya dubi wannan, ya san ikon Allah, sai ya kaɗaita Allah, kar ya yadda bauta wani abun banza sai Allah shi kaɗai. Wa min nakhli min ɗal'iha qinwanun daniya wa jannatun min a'nabin wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan. Ga su nan kamar tagwaye za ka gansu, amma ba tagwaye ba ne, sun tsiro wuri ɗaya, amma ba dabinai su biyu, amma kowanne da gindinta, kowace da gindinta, tana hango su kamar tagwaye, amma kuma iri daban-daban za su zama. Wannan sai dibinuwar tafi wannan tsawo. Ya aka yi dibinuwa tafi wannan tsawo? Ya aka yi dankali ya fi wani kauri? Ya aka yi gwaza tafi wata kauri? Ya aka yi rogo ya fi wani kauri? Ya aka yi abubuwa suna shan ruwa ɗaya, ko wani ya zama ƙanƙani, wani ya zama babba? Ya aka yi? Ikon Allah kenan. Sinwani wa ghairi sinwan, tusqa bi ma'in wahid. Unzuru ila samari idza asmara wa yan'ihi. To Allah, ku dubi yadda itatuwan nan ko kararen nan, yadda suka, ku bi da idonku, ku ga yadda suke yin ƴaƴa, ku duba, ku sa idonku, ku ga yadda suke nuna, duk dai ku duba ku ga ikon Allah. Wa yan'i inna fi zalikum, Allah ya yi wannan fasaloli iri-iri a cikin duniya, fasali guda hudu don su dace da rayuwar ƴan adam. Inna fi zalikum, a cikin yin waɗannan abubuwa na mamaki da Allah ya yi ya nuna muku, la ayatin, wallahi akwai abubuwan mamaki, liqaumin yuminun, ga mutane masu imani. Da farko aka ce masu ilimi, da biyu aka ce masu fahimta, masu fiqhu, nan ko aka ce masu imani gaba ɗaya.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
وجعلوا Lillahi shuraka aljin wa khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, banina wa banatin bighairi ilm. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Amma duk da haka, abun mamaki na kafurai, in ji Allah, wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Hakika kafurai ba su ba Allah ikonsa yadda ya kamata ba, ba su lura da ikonsa ba, ba su lura da hikimomin ayyukansa na ilimi da yadda yake yin komai nasa. Hakika ba su ba Allah ikon da ya kamata a bashi ba. Wa jalu lillahi shuraka aljin. Har haka sai wasu kafurai suka mai da aljinna, aljanu, shuraka lillahi, wai aljanu suke bautawa su hada da Allah, kamar yadda zai zo gaba: ya ma'asharal jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-ins wa qala awliya'u min al-ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana. Kamar yadda zai zo gaba ya mana bayanin yadda mutane suke bautawa aljannu din. Allah ce duk da haka sai suka maida aljannu abokan tarayyan Allah, kamar yadda ya zo a cikin suratu Wasafati, jalu bainahu bainal jinnati nasaban wa laqad alimatul jinnatu innahum lamuhdarun. Hakika iko ya tabbata ga Allah, wauta ta tabbata ga kafurai. Wa jalu la shuraka jin wa khalaqahum, alhali sun san Allah ne ya halicce su, Allah ne ya halicci aljannu. Domin an ka tambayi kafurai, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda yaquluna Allah. In ka tambaye su wa ya halicci sama, wa ya halicci ƙasa, wa ya halicce su, sai su ce Allah. To tun da Allah ne ya halicci sama da ƙasa da abin da yake tsakani da kuɗin ma gaba ɗaya da dodannin gaba ɗaya, me yasa kuke bautawa aljannu ku haɗa su da Allah? Me suke da shi? Wa khalaqahum wa kharraqu lahu banina wa banatin bighairi ilmi. Waɗansu a cikinsu suka yi wa Allah ƙarya, wai yana da ‘ya'ya amma mata ne, wai mala'iku mata ne amma kuma ‘ya'yan Allah ne, a'udhu billahi. Wa banina wa banati, waɗansu kuma suka sa masa ‘ya'ya maza, domin Yahudawa sun ce Uzairu ibnullahi, Nasara sun ce Masihu ibnullahi, to duk dai ƙarya suke yi. Allah kam lam yalid wa lam yulad, Allah ba haife shi ba, ba haifa ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dukkan wanda yake bauta wani Allah, hakika ya shiga uku, jin daɗinsa tun bai mutu ba. Daga ciwon ajali ya kama shi, ya gamu da bala'i kenan na har abada, cikin wuta zai dawwama, tunda ya haɗa wa Allah wani abu. Ko menene kuma in ka haɗa wa Allah wani abu, kuma yadda zai zo nan gaba. Ghairi ilm, sun yi wa Allah ƙaryan yana da ‘ya'ya mata, sun yi wa Allah ƙaryan yana da ‘ya'ya maza, saboda rashin ilimi, jahilci, rashin fahimtan abubuwan da muke nuna wannan. Subhanahu, sarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikun, ga barin abin da suke haɗa masa.
بديع السماوات والأرض، ولد ولم تكن له صاحبة، وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'us samawati wal ard, anna yakunu lahu walad wa lam takun lahu sahiba, wa khalaqa kulla shay, huwa bi kulli shay'in alim. Allah ɗin nan shine badi'us samawati wal ardi, shine ya ƙagi sammai da ƙasai da abin da yake tsakani duka. Ma'anan bid'a kenan, a yi a ƙago abu wanda da can ba wanda ya taɓa yin irinsa. To ba wanda ya taɓa yin sama ko ya taɓa yin ƙasa sai Allah ya ga irinsa ya koya. A'a, Allah shine makagin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su duka. Bid'a, ana aka samu kalmar bid'a, wato abin da da ba a yi sai wani ya yi, to shi da ake kiransa bid'a. To da bid'a a musulunci akwai bid'a ta luga, akwai bid'a ta istilahi. Bid'a ta luga, duk abin da ba a taɓa yi ba wani ya yi, to ya yi bid'a, luga kenan. Na istilahi kuma akwai bid'atu dalala, akwai bid'atu hudan, akwai bid'a ta bata, akwai bid'a ta shiriya. Duk annabi ya yi bayanin su.
Ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru amalihi wa ajru amali man amala bi amalihi wa la yunqasu min ujurihim shay'un ila yawmil qiyamah. Wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha wa la yunqasu min awzarihim shay'un ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya kaji wani abu a cikin wannan addini mai kyau aka kwaikwaye shi a cikinsu, to za a ba shi ladan abin da ya yi, za a ba shi ladan duk wanda suka kwaikwaye shi suka yi, ba za a rage musu ladansu ko kaɗan ba. Haka kuma wanda ya ƙago wa mutane sabon abu mai muni na sharri, to za a ba shi zunubin sharrinsa, kuma za a ba shi zunubin duk wanda suka kwaikwaye shi suka yi sharrin nan har zuwa ranar lahira, ba za a rage musu komai ba. To wannan bidi'a kenan. Amma bidi'a yadda take a musulunci dole a kasa ta kashi biyar. Kashi biyar, akwai bid'a wajiba, ita ce wanda in ba yi ta ba addini zai rushe gaba ɗaya. Misali, kamar Qur'anin da yake hannun mu ɗin nan, a zamanin Annabi ba shi da ƴaƴa, ba shi da wasali, ba shi da rubu, ba shi da kumsa, ba shi da kuri, ba shi da izo, ba shi da juzu'i a zamanin manzon Allah, ko ba ƴaƴa. Dole hijira ta kai shekara 75 aka so makago irin waɗannan abubuwa, aka ba malamai wata 4 su je su yi wa Ƙur'ani irin waɗannan abubuwa domin ya shiga ajamawa. Idan an bar shi haka, ajamawa za su iya karanta shi daidai ba, sai an sa wasu alamomi, ‘ya'yan da wasalin da sauransu. Bayan hijira ta kai shekara 75 aka yi ta yi, da aka yi wannan sai malamai suka tambayi wanda suka za a yi wannan, suka ce to ai Allah ya la'anci wanda ya ƙari cikin Alƙur'ani. Wannan ƴaƴan da kuka ƙara ai ƙari ne a cikin Alƙur'ani, ya za ku yi? Sai su ce mun je lahira Allah ya tambaye mu, za mu ce shi ne ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, mun yi ne don mu kiyaye Alƙur'ani saboda karya sha wahala a wajen ajamawa wanda ba san larabci ba. Sannan aka zo wajen ɗab'i, sai aka ce ba za a ɗabba Ƙur'ani ba, ya fi ƙarfin a ɗabba shi daga inji. Nan ma aka yi ta bugawa, dole aka tabbatar da ɗab'i, domin shi musulunci kullum yana lura da wurin amfani. Shi yanzu da Alƙur'anin nan, duk Alƙur'anin da ka ɗauka inda ɗab'i aka yi da inji, to ka riƙe Alƙur'anin bidiya. In ka ɗauki littafi hadisi inda ya ɗabba shi da inji ne, to littafin bidiya ka ɗauka, ko na furu'a ne, ko na furu'a ne ka ɗauka, inda da inji aka ɗabba ka yi bidiya. To wannan bidiyan in ba yi so ba addinin gaba ɗaya, wannan bidiya ta zama wajiba kenan. Wato tara Alƙur'anin zamanin Sayyidina Abubakar da yi masa ƴaƴa da wasali bayan hijira ta kai 75, duka waɗannan bidiyoyi ne. Buga shi a inji bidiya ne, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. To an kau da wannan yanzu babu addini gaba ɗaya. Bidiya wajiba kenan. Duk abin da yake wajibi ne amma sai an taka bidiya yi shi, to wannan bidiyar ta zama wajibi. Alwasilatu ila alwajibi ko wajibi. Haka kuma yanzu haji ya wajaba kan musulmi ta kowace hanya, amma ba zai iya zuwa hajjin ba sai ya yi bidiyoyi. Bidiya ta farko, ya je ya yi masa allura, a rubuta tsawonsa da idonsa, sannan a bashi wani littafi kore sunansa passport, a yi masa allura, a bashi wani littafi yellow. Duk waɗannan bidiyoyi ne. Idan ya ce shi ba zai yi su ba, to ba zai je hajjin ba kenan. Haka kuma ya shiga mota bidi'a ne, ya je iyako ya shiga jirgin sama bidi'a ne, ya ɗaura cikinsa da bel bidi'a ne. To duk wannan bidiyoyin in bai yi su ba, ba zai je hajjin ba. Kuma ya ɗauki kuɗinsa na halal ya zuba cikin bankin riba, bankin kuɗin haramu, sai ya je Jidda a ware masa nasa na halal ɗinsa a bashi. Wannan duka bidiyoyi ne, in ba yi su ba addini ba zai ji daɗi ba. To duk abin da in ba yi shi ba addini zai rushe gaba ɗaya haramu, dole ya zama wajibi wannan bidi'a. Haka kuma abin da zai amfani musulunci, idan ba yi shi ba addini yana nan, amma ba zai ƙarfi ba, ba zai daɗi ba. Misali kamar taimakon da lasfikoki suke yanzu, wa'azi a lasfika ko tafsiri a lasfika ko a rediyo ko a talabijin, duk wannan bidiyoyi ne. Amma duk da yake suna kaiwa aikan manzon Allah nesa, to sun zama kusan dole su ma kamar waɗancan na ɗab'i ɗin. Annabi ya ce ballighu anni, ballighu anni, ku isar min da aikana, ku isar min da aikana. Kaga abin da rediyo zai gaya wa mutane ya fi abin da malami zai gaya mutane a zaurensa. Haka talabijin. To wannan duka bidiyoyi ne.
Rike rediyon, riƙe talabijin ɗin, yin abubuwan jin daɗi a ɗaki kamar AC, kamar fanka, kamar waɗannan bidiyoyi ne. Amma shi a musulunci kullum abu biyu ne kawai: wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabi ya ce ayi, ayi; abin da annabi ya ce a bari, a bari. Ba na uku. Wato sai ka duba, in wani ya ce wannan abu bidi'a ne, annabi bai yi ba, ka ce a'a, ba wannan ba, ka kawo inda annabi ya hana kada a yi. Duk wanda ya ce abu kaza bid'a ne, annabi bai ba, sahabbai ba, ka ce a'a, kawo inda annabi ya hana, shine hujja. Abin da annabi bai ba shi ake yi yanzu ko ina. Riguna da muke sawa annabi bai irin su ba, tafiye-tafiyen da muke yi na motoci da jiragen su annabi bai irin su ba, noman da muke da injuna annabi bai irin su ba, niƙa da ake ma da inji annabi bai irin su ba. Ko menene yanzu bid'a muke, amma sai a duba annabi ya hana, shine hujja. Amma annabi bai ba hujja ba ne, hujjan jahilai ne da masu tada hankali. Annabi ya hana shine hujja, ba annabi bai yi ba. Wannan shine ma'anan bid'a. Bid'a haramun ita ce mai rushe addini. Bid'a wajiba ita ce wanda in ba yi ta ba addini zai rushe. Bid'a take zama sunna mu'akkada mai ƙarfafa addini, wanda yake mubahi kuma an halatta ba hana ba, kamar yin babban gida, kamar kwana a babban katifa, duk wannan bai yi ba. Annabi ba kwana kan babbar katifa, babban gado. Annabi bai yi babban gida ba, kowa san gidan annabi da ya taɓa zuwa haji. To yin su wannan tunda annabi bai hana ba, bidiya ce amma mubaha, an halatta. Kamar cin shinkafa da cokali, annabi bai yi haka ba, amma kai an bar in ka gana ma ka ci da cokali, in ka gana ma ka wanke hannu ka ci da hannunka. Duk wannan bidiyoyi su ne mubahi. Haka da bidiyoyi dole a kasa su kashi biyar din: bidiya wajiba, bidiya manduba, bidiya mubaha, bidiya makruhi, bidiya haramu. Badi'un samawati, Allah shine ya gagi sama da ƙasa da komai da komai. Anne yakun lahu walad, banda hauka, Allah Ubangiji mai halitta ina ruwansa da da, ta ina zai yi da? Sai dai halitta. Walam takun lahu sahiba, Allah ba da mata, ba shi da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Anne yakun lahu walad wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Ko mu tagaita muku labari komi da komi, abin da ka gani da abin da baka gani ba, abin da ka ji da wanda baka ko menene halittan Allah ne. Allah ne ya halicci abin, ba ɗansa ba ne, ba da ɗa. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Da sama da ƙasa komai akan bawan Allah yake, Allah ba da. Walam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in, shine halicci komai da komai, huwa bi kulli shay'in alim, kuma masanin komai da komai ne.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Mai waɗannan ayyuka da waɗannan sunaye da waɗannan sifofi ba shine fa Allah ɗin nan Ubangijinku, Ubangijin komi da komai, Ubangijin kowa da kowa. Khaliqu kulli shay, shine ya halicci komai da komai. Fa'budu, ku bauta masa shi kadai, banda bautan dodo, banda bautan mutane, banda bautan aljannu, banda bauta komi, Allah shi kadai za a bauta. Fa'budu wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi ko madogara ne ga dukkan komai, yana dogara da Allah.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar huwa yudriku al-absara huwa al-latiful khabir. Da aka sifanta Allah da irin waɗannan sifofi, mai jin labari sai ya ga kaman kai, me yasa ba za mu ga Allah nan ba, mai waɗannan irin ayyuka, mai waɗannan irin sifofi? Allah ce la tudriku al-absar, ai ido baya iya ganin Allah, ido baya iya ganin Allah. Wa huwa yudrikul absar, shine yake ganin ido, amma ido baya ganin sa. Shi Allah Ubangiji tabaraka ta'ala yana kiransa kansa al-awwalu Al-akhiru, az-zahiru, al-batin. Annabi ya fassara al-awwal ɗin nan laysa qablahu shay'un, al-akhiru laysa ba'dahu shay'un, az-zahiru Allah a bayyane yake, laysa fawqahu shay'un, ba komai wanda ya bunne ya rufe Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana cewa wa ma kunna ghaibin, tunda nake ni ban taɓa buya ba. Shine az-zahiru kenan. Al-batinu kuma shine wannan la tudrikul absar. Da kana da wani abin kallo banda ido, da kaga Allah, me zai rufe shi? Me zai rufe Allah kasa ganin sa? Tunda ya ce wa ma kunna ghaibin, tunda ya ce az-zahiru laysa fawqahu shay'un, amma baka da wani abin gani sai ido. Ido kuma bai isa ga Allah a duniya ba sai dai a lahira. Wa huwa yudrikul absara, ko shi Allah shine al-latifu, wanda yake mai halin tausasawa, wanda yake tare da komai komai kankantarsa, yake tare da komai komai girmansa, al-khabiru, masani.
قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ.
جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. Allah ya ce mana hakika bayanai iri-iri, filla-filla, masu nuna wa kowa ayoyin Allah ƙuru-ƙuru. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. In ka dubi gabar, ba abin da za ka gani sai ikon Allah. In ka dubi yamma haka, in kudu ne haka, in arewa ne haka, in sama ne ka duba, qul unzuru ma za fi samawati wal. Sannan in ka dubi ƙasa haka ne, in ka dubi kanka ma ya ishe ka ayar Allah. Da ba haka kake ba. Uwarka da ubanka su biyu da suke shiga ɗaki, da ƙarshe uwar taka sai cikin ta ya kumbura, daga baya sai ka fito kuka zama uku, haka dai har ka zama kana rarrafe, har ka zama saurayi, har ka yadda wannan ma ya ishe kai ma ka san Allah. Qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara fa li nafsi. Bayani dai filla filla, bayani kuru kuru wanda ido yake gani, hakika ya zo muku daga Allah Ubangijinku. Faman absara, saura wanda ya ji wannan bayani ya gane abin da ake nufi da shi, ya gane kuru-kurun da aka nuna masa, yadda ƙwaya take girma, yadda ƙwayoyi suke girma, yadda mutane suke aihuwa, yadda mai rai yake aihuwan matacce, yadda mai matacce yake aihuwan mai rai. Duk wannan bayanai sun zo filla filla, kuru-kuru, kowa ya dube su, hakika ya san Allah. Kamar nafsara, wanda ya yi amfani da wannan basira, fa nafsi, don kansa. Wa man amiya, wanda ya kallafa kansa makanta kuma ya makance, ya ki ganin ikon Allah ɗin nan da Allah ya bayyana, fa alaiha, nan ma sharrin abin da zai same shi na rashin karɓan ayoyin Allah, sharrin zai koma ne a kansa. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Ni Allah ya aiko ne don isar muku da aikan Allah, ba wai in kiyaye kun ta bin kun da mai kuke faɗa, mai kuke aikatawa ba. A'a, ni dai mai isarwa ne kuma na isar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To za mu ajiye nan insha Allah, sai Allah ya yarda mun dawo gobe. Allah ya amfane mu da Alƙur'ani. Allah ya amfane mu da Alƙur'ani. Allah ji kan mu, Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu, malamu da malamu malamu, Allah saka shi mu da alheri. Allah ji kan mu maza da mata, rayu da Allah biya bukatun mu, Allah biya bukatun masu addu'a wurin mu. Barka da sallah, Allah ya ba mu abin da muke tsoro, Allah ya kiyaye mu. Kasar mu Najeriya, Allah ya kiyaye ta, Allah ya ba ta lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu rinjaye, Allah ya ba mu rinjaye, Allah ya taimake mu. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya da girman mataimakin gwamna ya karrama mu, ya zo wurin tafsirin mu, da haka ya kamata, manya su ne ya kamata su san ikon Allah.
Kuma ya ce a gaya maka bayan
Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai muna fasara, maulanmu Shehul Islam a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. Ubangiji yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana gaba ɗaya kamar yadda kuka ji waɗannan bayanai tun daga inna Allah faliqul habbi wan nawi har kawo nan. Wa kazalika haka nan nusarrifu ayati, muke ba da ayoyi labarai filla filla a cikin ayoyi, muna juyar da bayani iri iri, muna juye muku bayani iri iri. Wal yaqulu darasta, in yaso kuma kafirai su ce ai a wurin wani mutum ka karanta. Akwai Abu Fukaiha, akwai Jabru, akwai Yasar, makera ne na Makka. Wai suna tsammani wai a wurinsu Annabi ya koyi karatun Qur'ani ko Addas. To, ko Addas. Allah ke cewa wai larabcin nan na Alƙur'ani yadda yake da balaga ɗin nan, a cewa an koye shi wurin wani ba ajami, Larabawa ma ya gagare su, balle a ba ajami, ajamawa. Wa laqad na'lamu annahu la yuhzinuka alladhi yaqulun wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Haƙiƙa ranka yana ɓaci da waɗannan maganganu wanda suke cewa wurin wani mutum ka koyi wannan Alƙur'ani. Wal nubayyinahu, za mu yi ta yin bayanin wannan Alƙur'ani liqaumin ya'lamuna, ga mutane masu ilimi. A wata ƙira'a darasta, akwai darasta, akwai ƙira'o'i da yawa nan. In darasta ne ko darasat, wato maganganu ne wanda an saba yin su har sun dare, cewa kaza da kaza kaza da kaza, ana tada matattu, ana raya matattu. To muna yin bayanin nan liqaumin, ga mutane ya alamuna, wanda za su sani ko wanda suka sani. Ina magana. Wace ce? To, ki ce la ilaha illallah. Wada ya ka da ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da yake faɗa cikin wannan larabci, kin ce kin tabbata tun daga zuciyarki har bakinki Allah shi kadai ne, shine Ubangijinmu, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi komi, shi yayi kowa, shi kadai muke bautawa. Kin ce kin yarda ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kuma kin ce kin tabbata Yesu ba dan Allah ba ne. A'a, Allah ba shi da ɗa. Ai Allah ne ya yi da abun mamaki ne, ya yi Annabi Adam ba uwa ba uba, ya yi Hauwa uba ta da uwa, shi yasa ya yi Annabi Isa kuma yana da uwa ba shi da uwa. Ikon Allah ne. Kuma kin yadda shi Annabi Isa manzon Allah ne kamun Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin yadda da waɗannan abubuwa duka? Ki ce alhamdulillah, kin zama musulma tun daga yau. Abin da yake gaban ki za a nuna miki yadda za a yi wanka, yadda za a yi alwala. Wankan da za ki yau ɗin nan, duk ran da ki kwanta da mijinki sai kin yi irin wannan wanka, sannan ki alwala ki yi sallah. Za a koya miki duk yadda za a yi.
Kuma akwai jinin da yake zuwa wajen mata kowane wata, ana kiransa jinin haila. In wannan jinin ya zo ba a sallah sai lokacin da ya yanke. Idan ya ɗauke, ba a sallah a cikin lokacin, ba a azumi cikin lokacin, ba a kwana da miji cikin lokacin, sai ya yanke, a yi wanka, a yi sallah, a koma wajen miji. Mene sunan ki na da? Na? Koyi. Yanzu wani suna ke so na musulmi? Fatima. Ni ma na son Fatima. To yanzu abin da yake gaban ki kenan, akwai sallah biyar, akwai zakka in Allah ya baki dukiya. Wannan wata na azumi in ya kama tare da ke za mu yi azumi. Allah ya baki kuɗi, Allah ya baki dama, ya baki dukiya ki je ki haji. Kuma daga yau ba a cin naman alade, tun da yake musulmi ba sa cin naman alade. Muna miki murna yau dukkan musulmin duniya ɗan uwanki ne.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu wa arid anil mushrikin. Ya Rasulullah, ittabi kabi ma uhiya ilayka, abin da aka yi maka wahayi da shi, min rabbika, daga Ubangijinka. Karka damu da maganganun masu ƙaryan cewa wani mutum ne yake koya maka Alqur'ani. Karka damu da irin waɗannan maganganu, kuma kar ka damu da rashin imaninsu. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbik la ilaha illa hu, babu wani abun bautawa da gaskiya da cancanta illa huwa, sai Allah shi kadai. Wa arid, ka kau da kai, anil mushrikina, ga barin mushrikai da maganganun da suke faɗa. Wannan lokacin da wannan sura ta sauka, ai ana zaman Makka ne, kan annabci kila bai fi ko shekara 6 da wani abu ba. Sai da aka kowa Madina ne aka kawo jihadi. Yanzu kan wa arid anil mushrikin take aiki.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Walau sha Allahu ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza wa ma anta alaihim biwakil. Ya Rasulullah, ai ka riga ka sani. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma ashraku, da ba su yi tsafi ba, da ba su yi kafirci ba, da Allah ya ga dama. Shi Qur'ani yana magana akan bisadi, wato akan shimfiɗa guda biyu ne. Akwai bisadul hikima, akwai bisadul mashi'a. Bisadul hikima, ayoyin bisadul hikima su ne suke ce jaza'an bima kanu ya'maluna, man amila sayyi'atan fala yujza illa mislaha, man amila salihan kaza kaza kaza. Za mu shigar da ku aljanna da kyakkyawan aikin ku, wanda ya mummuna aiki za mu sa shi a wuta. Irin waɗannan duk ana kiransu bisadul hikima, shari'a kenan. Amma bisadul mashi'a, yadda abu yake ɗin nan kake ganin sa, to haka yake a cikin mashi'ar Allah, haka Allah ya so, ba canji. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma shirku, da ba wani kafirin da zai kafirci, ba wani kafirin da zai tsafi. Walau sha Allah ma ashraku wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Ko Musa ka kai ta bibiyan mutane kana kiyaye abin da suke wala da abin da suke aikatawa ba. A'a, kai mun aike ka ne ka isar da aika, ka faɗi abin da yake wajibi da abin da yake halal da abin da yake haramun, a yi wannan a bar wancan, amru da nahyu. Wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, ba mu sanya ka mai bibiyan su kana kiyaye ayyukansu ba. Wa ma anta alaihim biwakil, kai kuma ba wakilin su ne, wato madogaran su ne, wato da suna kama da ma'ana. Wato shi Hafiz mai kiyaye abin da aka samu ne, wakil shi kuma mai nemo abin da ba a samu ba shine wakil. Wannan Hafiz, wannan wakil. Wa ma anta alaihim biwakil, ko ba kai an sanya ka ne don ka zama madogararsu cikin kowane lamari ba. Walau sha Allah ma ashraku, ana faɗin mushriki, ana faɗin ashraku. Shi shirku a cikin musulunci hawa uku ne, kamar yadda musulunci yake hawa uku ne. Jibrilu ya zo a cikin surar ɗan adam, ya ce ya sallama, ya shiga fadan manzon Allah, ce zai tambaye shi. Ya tambaye shi mal islam, ya faɗa masa.
Mal iman? Ya faɗa masa. Mal ihsan? Ya faɗa masa, an ta'budallaha ka annaka tarahu. To wannan hawa uku da Islam da iman da ihsan ɗin nan, to su ne musulunci gaba ɗaya, kamar yadda Jibril ya faɗe su, yana gaya wa Annabi, sadakta, sadakta, sadakta. To wannan guda ukun nan, akwai shirku wanda yake muƙabala da Islam, wato yana fuskantar Islam ne, wanda yake cikin wannan shirku ba musulmi ba ne, kafiri ne, bautan dodo, kamar yadda aya take faɗa: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa'a bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan. Ku bauta Allah shi kadai, wanda shi ya halicce ku, ya halicci iyayenku da kakanninku, mai saukar da ruwa, mai yin kaza, mai yin kaza. Kar ku yadda ku bauta wa dodanni. To wannan mai bautan dodo, in ka ce masa ya sallah ma, zai ce maka shi bai gada ba. Kai ibadan Allah ma shi bai gada ba. Waye san waye kasa? In ce Allah. To me yasa baka bauta? A mu abin da muka gada, mu bauta dodanni, su ne za su kai mu ga Allah mu samu ceto. Kaga wannan shirku shine ake kiransa shirkun jaliyun cikin musulunci, cikin hadisi shirku bayyananne kenan, wanda yake muƙabala da Islam, wanda yake ciki bai shiga aljanna har abada, sai ran da ya tuba fa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shirku na biyu wanda yake muƙabala da iman, wato mai wancan ba shi da musulunci, amma mai wannan bai da imani ne. Shi kuma ya yake? Innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid wa man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Nan ahadan ake korewa, ba andadan ba. Allah yana hana mana kar mu dogara da wani mutum. Kar ka yadda ka dogara da wani mutum, in ya sa ka sabon Allah ma ka yi, in ya hana ka bautan Allah ma ka yi, to wannan ka zama mushriki kenan, ya raba ka da imanin ka, ka kusan komawa akan na farkon ma. Amma don abun da yake hana tawakkali ne, wannan yana hana tawakkali ne, ya rage imani. In abun da duk mutane suka yi maka kace su suka yi, sai daga ba imanin ka ya ce haka Allah ya yi, wannan ahadan kenan. Amma shi ainihin wanda yake muƙabala da ihsan, tun da ke al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu ne, shi kuma wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'an, kar ka hada wa Allah komi komi. Wazkuri marabbika wa tabattal ilayhi tabtila, ka zubar da komai ka koma wajen Allah shi kadai. To shine muqamul ihsan. Amma dukan kana ganin halitta, kana ganin amfanin su, to kai ba muhsini ba ne, kai dai mumini ne. To wannan shirku guda uku nan, wannan shirkun jaliyun kafirci kenan, mai shi ba zai shiga aljanna ba. Shirkun khafiyun, wato ba zai sa bai fidda mutum musulunci ba, ya rage masa imani ne. Shirkun khafi akhfa kuma shine wanda yake na ihsan, wanda yake mahajubai ne suke cikinsa, ba wanda yake rabuwa da shi sai arifi. Haka shirku suke, ba irin yadda ake ganin mutane ga tauhidi, ga sallah, ga zakka, ga azumi, amma na kiransu mushrikai. Wannan ba musulunci ba ne. Shirku iri uku ne: akwai muqabala, mai muqabala da Islam, mai shi kafiri ne, dan wuta har abada. Akwai mai muqabala da iman, mai shi imaninsa baya ko kuma babu shi. Akwai kuma muqabala da ihsan, mai shi mahajubi ne, ba arifi ba ne. Walau sha Allah ma ashraku ma ja'alnaka alaihim hafiza ma anta alaihim biwakil.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم وينبئهم بما كانوا يعملون. Ubangiji ya gaya wa annabi, ya gaya wa muminai, wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi, kar ku yadda ku zagi dodon kafirai. Na hana kar ku zagi dodon kafirai, domin in kun zagi dodon su, abin da suke bautawa za su rama su zagi wanda kuke bautawa da manzon da ya aiko. Saboda haka an lura kenan saddu zari'a nan, Wato duk abin da yake mai kyau ne amma zai kai ga mummuna, to mummuna ne, ko da mai kyau ne. Ha kuma mai muni wanda zai kai ga kyakkyawa, to mai kyau ne in ba wata hanyar da za a bi sai an bi ta wannan hanyar. Kamar da yadda muka faɗa jiya, ka zuba kuɗinka a cikin bankin riba haramun ne, amma kuma za ka je hajji ba sai ka aikata wannan haramun ɗin. To kaga sai a yafe kenan, ya zama sadda irtikab akhaffi darraini. Allah ya hana kada musulmi su zagi dodon arna. In fa sun zagi dodon arna, to arna za su rama su zagi su ma wanda musulmi suke bautawa. Saboda haka an hana. Ya jama'a musulmi, Allah ya hana a zagi dodo. Allah ya hana a zagi dodo, annabi ya hana a zagi Abu Jahali, babban kafirin duniya wanda ya fi ma Fir'auna kafirci, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma annabi ya hana a zage shi ranar da ɗansa Ikrimatu ya musulunta. Annabi to jama'a musulmi, ga Ikrimatu ɗan Abu Jahali ya musulunta ya shigo cikin mu, don Allah kar ku zagi ubansa, don zagin ubansa ba zai tadda uban ba, shi ko zai ɓata masa rai. To jama'a, Allah ya hana a zagi dodo don saboda kada arnan su rama. Annabi ya hana a zagi Abu Jahali don kada ran ɗansa ya ɓaci. To ina aka samu addinin zage-zage? Ba dai addini ba ne zage-zage. Allah ya hana. Fir'auna ma an ce fa qula lahu qawlan layyina, fi masa magana a hankali Fir'auna ma. Saboda haka la tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Za su zagi Allah saboda ƙetare iyaka tare da ba san girman Allah ba, shi yasa za su iya ramawa. In ba haka ba, an tambaye su waye sama, waye ƙasa, waye yi, sun ce Allah. To ai da in an zagi dodo ba za su iya ramawa ba, amma tun da yake kafirai sai su rama. Ado kazalika zayyana li kulli ummatin amarahum. Ya Rasulullah, ko waɗanne mutane mun ƙawata musu aikinsu, wato azaliya kenan, tun azal kowa akwai abin da aka rubuta masa. Domin a sahabbai sun tambaya, aikin da muke yin nan kam shi aiki ne wanda aka yi aka gama ko wanda ake yi yanzu ne? Annabi ya ce jaffar kalam, ai komi an riga an gama, an rubuta har alƙalman sun bushe, komi ya yi, ɗan aljanna ba za a ƙara ba, ƴan wuta ba za a ƙara ba, komi ya ƙare. Sai suka ce fa fimal amalu, to don me muke wahala muke aiki? Ya ce imalu kullum fa kullum muyassarun lima khuliqa, ku yi aiki kowa an sauwaƙe masa abin da aka halicce shi don sa. In an halicce ka don aljanna ne, sai ka tashi ka ji abin da kake so, sai aikata aikin alheri tsakaninka da Allah, Allahu akbar, tsakaninka da bayin Allah, assalamu alaikum. Sai wannan ne zaka ji daɗin yin sa. Wanda kuma an yi azaliyarsa dama kafiri ne, to sai ya ji zuciyarsa baya son musulunci, bai son ibada, kafircin nan shi yake so ya yi don shi aka ƙawata masa. Fasanuyassiru lil yusre na farko, fasanuyassiru lil usre, shi kuma sai a bashi a nuna masa hanyar wuta ɗin nan ita ce hanya mai kyau. Wannan haka Allah ya kaddara. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka muka ƙawata ko waɗanne mutane, muka ƙawata musu irin aikinsu. Kafirai an ƙawata musu kafircinsu, kafircin ma daban-daban ne, ko waɗanne da irin nasu. Musulmi mun ƙawata musu musuluncinsu, ko da ke musuluncin hawa-hawa ne har hawa guda 10. To kowanne yana kan wanda yake ɗin nan, ba zai so ya gusa ba, sai dai in Allah so ya ciyar da shi gaba, sannan ya ɗora shi na gaba. Hawa 10 na musulunci da Allah ya ce wani kullin darajatun mimma amilu, kowanne hawa hawa ne. Innal muslimina wal muslimati, wannan gama gari ne na kowa da kowa, mashaya giya ne, barayi ne, masu neman mata ne, masu liwaɗi, masu ƙarya, duk dai musulmi ne in ba su aikata aikin kafirci ba. Wanda suka ci gaba suka hau sama, wal mu'minina wal mu'minati, sun tuba kenan, Allah ya karɓa. Sannan wal qanitina wal qanitati, masu yin ibada, wasadiqina wasadiqati, wasabirina wasabirati, wal khashina wal khashiati, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, wasaimina wasaimati, wal hafizina furujahum wal hafizati, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Shine kololuwan hawa na 10 a cikin musulunci. To ko waɗanne an ƙawata musu wanda suke kai ɗin nan, shi suke ganin ƙawarsa, suke jin daɗinsa. Zayyana li kulli ummatin amarahum thumma ila rabbi marji'uhum. Saura kowa ya mutu, za kowannen su in ya mutu za a mai da su ne wajen Allah Ubangiji, kowa je ya tadda aikin da ya aikata. Ko yunabbi'u, Allah zai ba su labarin a lahira bima kanu ya amaluna, kowanne abin Abin da aikata ga hanyar rubuce, zai nuna masa hanyar da zai bi, shine na shiga aljanna, Allah ya sa da mu, na shiga wuta, Allah ya kiyaye.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
أقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. Kafiran Makka sun rantse da Allah matuƙar rantsuwa, sun ce wallahi ya Muhammadu, in ka zo mana da aya abin mamaki, don ka gaya mana Annabi Musa yana da sanda, in ya bugi dutse, dutse zai fitar da ruwa magudana 12, in ya bugi kogi, kogi zai dare ya ba da hanya. Ka gaya mana Annabi Isa yana raya matattu, ka gaya mana Annabi Sali yana da taguwa, to kai kuma ka kawo mana wani abu ka nuna mana, wallahi in ka kawo mana za mu yi imani da kai. Annabi ya ce me kuke so? Ka ce wannan dutsen nan na Makka, Safa ɗin nan, ka mai da shi zinariya. Sun ka faɗi abubuwan da suke so a yi. Annabi ya yi niyya zai addu'a, sahabbai suka roƙe shi, lalle ya Rasulullahi kai mun samu annan sun musulunta, ai shikenan mu mun gama jihadin mu ya ƙare. To sai maza Jibril ya zo ya ce a gaya maka ya Rasulullah, abin da suka neman nan idan fa kayi musu ba su yi imani ba za a halakar da su, amma in aka bar su haka a tafi haka, wanda ya imani ya yi imani, wanda bai imani ba mai wane ya fi mai imani. To sai Allah ya kawo wannan aya cewa sun rantse da Allah matuƙar rantsuwa, in annabi ya zo da wata aya mu'jiza za su yi imani da shi. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim la in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha qul innamal ayatu inda Allah. Ka gaya musu ai mu'ujizozi ba annabawa ne suke kawowa ba, abu ne yana wurin Allah, sai lokacin da ya ga dama yake kawo mu'ujiza, ba annabi ne zai kawo mu'ujiza ba. Qul innamal ayatu inda Allah wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Ya ku sahabbai da kuke damun manzo Allah yayi musu mu'ujiza din mana su musulunta, ai yafi. Ko ba ku sani ba ne, ko ba mu'jizar ta zo sun gani ƙuru-ƙuru ko za su yi imani ba, don Allah bai yarda su yi imanin ba.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa nuqallibu, za mu juyar da afidatahum zukatansu wa absarahum da idundunansu, ba za su yadda ba, kama lam yu'minu bi awwala marratin, tunda dai ba su yadda sun yi imani tun da farko ba. Shin awalam yakfi mu anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim? Wace mu'jiza ce suke nema bayan wannan Qur'ani bai isa mu'jiza ba? A garin nan aka haife ka, baka taɓa zuwa makaranta gidan kowa ba, baka taɓa yin tafiya ka yi karatu ba, ko rubutu baka iya ba, sai aka ji bayan shekara 40 sai aka ji kana ba da labarin yadda aka halicci sama da ƙasa da duniya da lahira, da yadda aka halicci Adam, da yadda aka yi gwagwarmaya da mala'iku, da aka yi gwagwarmaya da Iblis, da yadda aka shiga aka yi masa matarsa, yadda aka kai su aljanna, yadda suka fito, yadda suka soma aihuwa, yadda aka soma yi, duk yana ba da labari da annabawa da tarihohin duk ya ba ku labarinsu. Sannan kuma kowane annabi sai an faɗi yadda aka yi aka halakar da mutanensa, kafirai aka tsayar da mutanensa, har ya zo yana nuna muku yadda ake ƙera jinjiri a cikin uwarsa. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqatan mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'na khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Ba wanda ya san yadda ake kera jinjiri a cikin uwarsa sai da annabi ya zo. Nasara da suna ce ai biri ne ya shigo gari, wutsiyar ta tsinke, gashin ya zube, ya zama ɗan adam. Kowa da irin ƙaryar da yake. Sai da annabi ya zo ya ce ruwan maniyi na namiji da na mace ake haɗawa su kwana 40, bayan kwana sai su zama gudan jini, bayan kwana 40 su zama gudan nama, bayan kwana 40 a dafta a yi musu rafta irin na ɗan adam, wato ƙasusuwa, bayan kwana 40 a zuba masa nama, bayan kwana a shiryo fitowarsa. 40 sau 7 shine normal na haihuwa, shine wata 9 da kwana 10. Ba don annabi ya zo duniya ba ta san wannan ba. To shi har kuma yana ba da labarin abin da ke faruwa a filin kiyama, cikin kabari, shiga aljanna Allah ya sa da mu, shiga da wuta Allah kiyaye mu, zuwa fadan Allah Allah ya sa da mu. Duk Muhammadu na yawa ina ya samo wannan ilimi in ba daga Allah yake samo wannan ilimi ba? Duk duniya kowa ya san annabi Muhammadu Allah ne ya aiko shi, sai dai girman kai da cewa in na zama musulmi ai na lalace, na shiga Hausa Fulani, ko na zama siyasar Larabawa. Amma kowa ya san annabi Muhammadu annabin Allah ne, kuma kowa ya san Qur'ani gaskiya ne, kuma kowa ya san Islam gaskiya ne. Sai dai wannan ilimin larura ta siyasa, za a kore ni, ta economic za a ƙwace kuɗi na, haka dai, ko na fita dangi, na lalace. Amma kowa ya san annabi Muhammadu gaskiya ne, littafinsa gaskiya ne. Ina ake samun littafi mai shafi 700 amma yaro mai shekara 7 ya haddace shi da ka? Ba a samun sa duk duniya sai Qur'anin da Muhammadu ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum, muka juyar da zuciyoyinsu mu hana musu ganewa, wa da zuciyoyinsu da idundunansu mu hana musu ganewa, to mu nuna wa zuciyarsu ƙarya ita ce gaskiya, gaskiya ita ce ƙarya, shirya shine ɓata, ɓata shine shirya. To dama faɗa kenan tsakanin Allah da bawansa, in ya tsokane shi an yi faɗa haka zai yi. Sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri al-haqq wa yara kulla ayatin la yu'minu biha wa yara sabila rushdi la yattakhidhu sabila wa yara sabila ghayyi yattakhidhu sabila. In Allah ya yi faɗa da mutum haka zai masa, ya juyar da zuciyarsa ta riga ganin bata shine shiriya, shiriya shine bata, ƙarya shine gaskiya, gaskiya shine bata. Haka kuma zai nuna masa idon sama. Haka za mu yi ko da ayoyin mu'jizo sun zo, ai ba za su yi imani ba. Yadda za mu yi kenan. Kamar lam yu'minu bi awwala marratin, kamar yadda suka ki imani da alqur'anin kaman waɗannan abubuwan da suka nema su zo. Wa nazaru, za mu ba su ya amahuna, suna kaiwa da kawowa cikin ɗimauta, cikin bata, fi ɗum ya cikin girman kansu. Amiha, wato hankali ya makance, amiya, ido ya makance. Bacin basira shine amiha, bacin ido baya gani shine amiya.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة فكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا إن شاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Allah ce bari in kare muku magana. Waɗannan kafirai masu girman kai, masu taurin kai, wanda muka yi faɗa da su na juyar da zuciyoyinsu da idundunansu ga barin ganin gaskiya da shiriya. Walau annana, da mun sauka mu in ji Allah. In ka ji Allah yana ce inna ko innana, wato yana faɗin girmansa. Kamar sarki ya ce mu a nan kar a kawo mana wasa, yana nufin shi ana wai kar a kawo masa wasa. To Allah in zai magana ce inna ko nahanu, to yana nufin da girmansa, girmansa yake magana. Walau annana, ko da mu nazzalna ilaihimul mala'ikata, mun saukar da mala'ikun, da za mu saukar da mala'ikun, wa kallamuhum wata mu tayar da matattu din, domin sun ce in annabi gaskiya ne, wato a turo masa mala'iku su zo Da wasiƙa suna nunawa cewa wannan manzon Allah ne, kuma ga wasiƙa kai wa mai girmawa ne, ga wasiƙa daga Allah kai mai girmawa ne. Kuma a tayar da kakanninsu ba su labari cewa wannan mutum Allah ne ya aiko shi. Allah ce ko da mun saukar da mala'ikun gaba ɗaya, wa kallamun maute, mu tayar da dukkan matattu gaba ɗaya kuma su yi musu magana ce wannan Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa hasharna lahum kullu shay'in qibalan, kai ba mala'iku da mutane ta matattu za mu tayar mu kawo mu nuna musu ba, a za mu tayar da komi ma, dukkan dabbobi, dukkan tsuntsaye, dukkan komi da kawai zai gaya musu kai manzon Allah ne, ba za su yi imani ba sai na ga dama. Ibaran su yi muƙabala da su, su tambaye su ko ƙabilatan jama'a jama'a duk da kibaran ma kanu ba za su yi imani ba illa in sha Allah, sai dai Allah ya so. To Allah ko bai so ba. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kullum jami'an. Da Allah Ubangijinka ya ga dama da dukkan mutanen duniya sai su zama musulmi muminai, amma ba haka yayi ba, ya yi su ne ya kasa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Allah ya sanya mu da na farkon. Illa in sha Allah walakin aksarahum yajhalun. Amma yawancin mutane ba su san haka ne ba.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم ما يفترون. يا رسول الله كي حقوري haka abin yake tuntuni ma haka yake. Wa kazalika haka yake ja'alna likulli nabiyyin aduwwan, kowane annabi muka aiko sai mun sanya masa makiya iri biyu, shedanun mutane da shedanun aljanu. Shayaɗina linsi wal jinni, shedanun aljannu su shiga cikin zuciyar mutane suna musu waswasi, kar ka yarda, kar ka yarda, ai da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne. Shedanun mutane kuma su gaba da gaba suna ga kar ka yarda, ai kaza ne, da kaza ne, kaza ne, da kaza ne, kaza ne. To waɗannan shedanu guda biyu su ne maƙiya dukkan annabawa da suka wuce har kai ba ya Rasulullah, kuwa su ne.